Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, kamar yadda ku sani, suna na Tijjani Abdullahi Asas. Ina kira ga al'umma, yan uwana, abokanan sana'ata, musamman ma ɗan fim. Kuma ina kira ga jagororin masana'antar fim, misali kamar su Mafan Arewa da Guild of Artists da dai ragowar yan uwana na fim na Kaduna da na Zaria da na ko ina ma a bakin arewacin Najeriya, akan yarinyar nan Safara'u. Dan Allah dan Annabi, shugabanni, ku zauna ku kirawo ta, a zauna a ji me matsalarta. Abinda take yi a social media, kamar akwai irin yanayi na shiga cikin damuwa da wata matsaloli da suka faru da ita a baya. Because of yadda take yi, ita musulma ce, wani zai iya haifar mata da wata matsala nan gaba. Kuma mace ce ita, za ta iya aure, kuma hannunka baya rubewa wai an ce wai ka yanke kayar. Da Allah a jawo ta, a zauna da ita, a ji me matsalarta. Idan ta ji abinda za a iya gyarawa, a gyara, kuma a zauna da iyayenta. Korarta daga cikin masana'antar ba daidai ba ne, jawo ta a gyara shine daidai. Sannan ina kira da 'yan uwana masu neman mata da martani, don Allah da Annabi su daina, su yi haƙuri. Akwai mutumin da wata matsala ce za ta faru da shi, sai ya rasa yadda zai iya control ɗin mind ɗin shi, ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Ina kira da Allah mu yafe mata wasu abubuwan, kuma mu zauna da ita mu ji matsalarta, a gane, a yi ƙoƙarin yadda za a gyara. Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon bin daidai. Na gode, na ku Tijjani Abdullahi Asas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya maganan wai wani a ce wasa ne ko wani abu, gaskiya ƙarya ne. Kawai dai an riga an yi abu ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Amma wai batun a ce ana sana ko haɗawa akai ko wani abu, gaskiyar magana ƙarya ce. Ban san da wannan magana ba. Hasali in ma tunani ne ko wani abu, kai na farko mutum an yi wata rayuwa a baya. An yi wata rayuwa a baya, kowa harkarsa yake ko wani abu, kawai ta sama ta ka kai ba ku yi kaza ba, ka ji ana ta wasu maganganu. To maganar gaskiya ba wannan magana gaskiya ce, ba ƙarya ba ne, kuma ba wasa ake yi ba, gaskiyar magana. Yauwa, ai duk rayin tauhidinka da rashin karatun addininka da kuma na bokanka, wallahi ba za ka zauna kana yin wasa da rigima a social media ba kawai saboda wani cikon burinka ko wani abu. Ni a gani na, mutum mai ƙaramin ilimi shi zai zauna yana rigima a social media saboda neman followers. Yes, neman followers idan ka yi ba haramun bane, amma akwai sigogin da ake neman followers, ba sai ta hanyar rigima mutum zai nemi followers ba. Akwai sigogi daban-daban. Zaka iya cin kanka, zaka iya kazanka, zaka iya ladabtarwa, ko zaka iya wa'azi, ko kai nasiha ko wani abu, duk zaka iya samun followers. Amma ka zo kana raina wa mutane hankali, ba ma sauran mutane ga baki ɗaya nake kira a kai, ka zo kana raina wa mutane hankali, ka ɗauko rigima ka ƙirƙira wai da sunan neman followers, magoya bayan ka duk lokacin da suka ji haka ba za su ji daɗin wannan maganar ba. Idan da akwai masu shirin yin irin wannan ma, dan Allah dan Annabi ku kiyaye, dan Allah babu kyau. Amma batun wai wani a ce, gaskiya ni na girmin mutumin wai da yake a rayuwarsa ma shi kadai a gefe, wai kuma shi ne har yake da bakin da zai haɗa da wata wai ya ce ai wani bidiyo sabida kawai. To ni yanzu misali ma da za a yi wannan bidiyon ko wani abu, ba ni da yan uwa ne, ko kuma ba ni da kowa da zan zauna ana irin wannan shirman da ni a social media? Eh, kawai abu ka tashi kaga abu katsam kaza, abu yana nema ya rikice, wai sai a ce abu sim ne. Gaskiya ƙarya ne, ban san da shi ba. Tashi ne naga ana yi mini, ana yi min wannan cin kashin, kuma komai ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Wannan shine magana. Amma batun wai wani a ce haɗawa akai ko wani abu, gaskiya ƙarya ne. Masu irin wannan halin ma da suke haɗa abubuwa, Ubangiji Allah ya sa su gane su daina, ba sai sun haɗa rigima ko wani abu za su samu followers ba. Allah ya sa mu gane gabaki ɗaya, Allah kuma ya shige mana gaba. Allah Ubangiji ka sa mu nemo hanyoyi daban-daban da wanda za mu samu likers da comment da kaza kaza, wanda ba sai mun haddasa fitina a doron ƙasa ba. So wannan shine saƙona. Dan Allah dan Annabi, hasali ni ba wacce nake mu'amala ma da ita bare har ta samu damar da za mu yi waya ko wani abu in ce za a haɗa kaza.
Allah na da in ji ɗan Daudu, dama wai an ce ita tabarma kunya da hauka ake naɗe ta. Mun ga masu naɗe tabarma kunya da hauka, daman tsiyar ka yi abu kenan ya zo yana damun ka. Ni ba zan soma ba ma, ballantana yanzu ana damu. Duk abin da kake yi a duniya na ta maliki yawmuddin sai an samu, in kana ganin ba za a binciko a sanin ka ba, ka samu yan binciko a sanin ka. Yau dai ga shi an yi abu na kunya, an ga za a yi tauna tauna, an ce abin magana. Da dan uban mutum ya ci gaba mana a yi tauna tauna.
Shi fa daman duk jirgi tsuntsun da ya ja ruwa, ruwa wallahi tallahi zai ja shi. Kuma shi an ce daman duk mai kwaɗayin da ya sauka a tashar kwaɗayi, wallahi za a dire shi ne a tashar wulaƙanci. Saboda haka ki zauna a yi taune-taune, ba mu ce daman ki haƙura ba. An kira ki an menene, an gidanku sun sa kaza, ƙarya kike munafuka, ji kike an taɓo asalin can. Ai mu mun fi so a irin haka. Da kin sani kin tsaya a kin yi shiru, mu ji a taɓo mana usulin naki, mu ji kina da usuli mai kyau ko mara kyau ne gare ki, mara kunya.
Kai ba dan basarake ba, ta yi ma a dangin ku ko dakacin unguwa ba ku taɓa riƙewa ba, babu. Amma idan ka shigo cikin iyalinka, cikin matarka, ka rinka isa kana kasaita, ka baro dandali da maza da majalisa a waje kana washe baki, da ka shigo gidanka ka zama boss, kana ina abinci na, ya na ji ruwan nan abuta babu ruwa, yaro na oyoyo, baba ka ɓata min kaya da hannun ka miya don tarkace. Akan wani dalili me yayi zafi? Farin cikin da zaka ba iyalinka shine ka gwammace shi ka ɗauke shi ka kai shi waje kana washe musu baki suna raina ka. Iyalinka ba za ka iya ba su su ji daɗi ba, domin in ka fita su kosa ka dawo, wai ka ga mai gida ya dawo, ana ku tattara wannan kuma ne, kowa yana kakkamewa yana matsewa yadda ka san mala'ikan mutuwa ya dauso cikin gida. Wallahi kuma maza ku ji tsoron Allah, kuma mafi akasari mazan haka kuke, mafi akasari maza haka kuke. Me wani magana wai iyali ga kasare na ka? Me ka wani magana? Kai wasa da dariya da iyalin ka mana, ka samu ladan nan na manzon Allah sallallahu alaihi.